Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu. Allah ya kawo mu a cikin sabon labarinmu da za mu fara gabatar muku da shi mai suna Kasuwanci Na. Da fatan za ku bibiye ni mu ji yadda zai kasance. Fata na Allah ya sa mu ƙaru da juna, Allah ya sa masa albarka, ya faɗakar ya kuma nishaɗantar da ku. Ina matuƙar godiya a gare ku. Wannan labari na shahararriyar marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Al'amin zan dinga gabatar muku da shi a cikin channel ɗinmu mai albarka wato Maman Al'amin TV. Kuɗin cinikin awarata nake ƙirgawa duk da ba kuɗin arziki ba ne amma dukkansu daga 'yan 10 sai 'yan 5 sai ko 20. Ƙanwata na shiga ƙwalawa kira, "Minat, wai ba za ki fito ba sai na shigo na mare ki?" Maganar Amma na ji tana daga gefe na a kwance saman 'yar tabarma ta ce, "Haba Mufida. Ta wannan haba Mufida ta wannan wace masifa ce haka dan Allah. Ki dinga ɗagawa yaran nan ƙafa, ƙannenki ne fa." Amma kina dai jin tun ɗazun nake jiran su fito su tafi Islamiyya. Amma sai nauyi suke yi kuma sun san cewar anjima zan soya awara. Gashi gobe za su zo suna takura mana a ba su kuɗin break. To ai sai a bi su a hankali dan Allah. Kin gani ba lafiya ce da ni ba, ke ce komai nasu, ke ce uwarsu, ke ce ubansu. Nufi da ke ce komai ɗinmu, zuciyata ce ta yi rauni. Na ce to amma ba komai na daina, ki haƙuri, Allah zai baki lafiya kin ji. Ga kuɗin nan amma ga kuɗin nan amman mu, bari na gyara gidan na ɗaura mana tuwo. Na ga muna da ragowar garin masara. Murmushi Amma ta yi tare da kallo na ta ce, Mufida Allah ya miki albarka, Allah ya ba ku yara su rama muku abin da kuka yi mana na alkhairi. Mufida, yau shekarar babanku 13 da ɓacewa. Har yau ina sa ran wata rana zai bayyana. Da zan bi kowa murna ya gan ku ku uku kun zama 'yan mata, ga ku kyawawan gaske kamar Indiyawa, musamman ma ke Mufida. Kun fi kama da Shuwa sosai, mahaifinku kika biyo, domin shi ne fari kamar Balarabe haka yake, har kin fi shi hasken fata ma. Su kuma su Minat su ne masu kalata, wato su ba farare ba su kuma ba wanda za a kira su baƙaƙe ba. Duk ga ku Allah ya bani ku kyawawa farare da ku, amma dukkan nan saboda talauci ko sallama ban taɓa ji an ce ana son ku ba. Wanda na tabbata da masu kuɗi ne komai muni a ruwa suke yi. Musamman ma ke Mufida, kin kai har 16 years amma na fi so na aurar da ke tunda ba makaranta kike zuwa ba. Baki na turo gaba tare da sakin shagwaɓa ina shure-shure kamar yarinya ina kukan sangarta. Allah ni dai amma bana son aure kuma ma nawa nake. Mufida, Mufitawa. Ai gashi nan kin fara girma har da ƙirgar dangi. Amma mene ƙirgar dangi? Ta ce ga su nan. Mufida, akwai magana da za mu yi anjima idan yaran nan sun yi bacci. Kunya ce ta kama ni na ce to amma Allah ya kai mu, bari na gama aikin. Ko kina da buƙatar shiga bayi na taimaka miki? Eh, riƙe ni mu je Mufida ta, Allah ya miki albarka. Kama Amma ne da ƙyar tana riƙe da sandar ƙarfe wacce a asibiti aka bata ita. Na kai ta har bayi ta tsuguna tare da dafe jikin bango. Sai na fito bayan ta gama abin da za ta yi ta ƙwala min kira, na koma na ce Amma ko na goya ki? Dariya ta yi tare da cewa na gode ‘yata, baki ji me doctor ya ce ba? Na ɗan dinga takawa. Murmushi ne wanda ya sa haƙorana ƙanana farare suka bayyana. Dimple ɗina ya lotsa. Riƙe ta na yi muka fito tare, sai lokacin ƙannena Minat da Maisha suka fito cikin shirin makarantar Islamiyya. Na kalle su cikin tsafta, kayansu ya sha guga, sun bani sha'awa. Na ji ina ma ni ma haka nake zuwa kullum, amma ina ba zan samu dama ba. Amma alhamdulillah tunda ƙannena suna zuwa ba matsala. Amma ce ta kalle ni cike da tausayawa ta ce Mufida ta, da sauri na dawo daga tunanin da na lula. Na ƙaƙalo murmushin dole na ce Amma ki huta, bari na gama aikin na je na siyo kayan alewar madara. Kin ga gobe kuma da safe ƙosai yana jira shi ma. Amma ni na ga awara ta fi riba ma. Amma ta ce Mufida, wannan satin fa na ji za ku yi allurar polio vaccine da kuke wa yara. Mufida ta ce wallahi Amma ba sauƙi abin ne haushi ma. Mufida ta ce wallahi Amma ba sauƙi abin ne haushi ma yake bani. Gidan masu kuɗi kantama kantama na GRA. Amma a yi ta wulaƙanta mu da ƙyar muke yi muna shan wahala. Wani gidan ma kafin ka shiga tashin hankali ne.
Ko ina securities ne. Aiki na na ci gaba da yi muna hira da Amma mahaifiyarmu. Sai da na gyara gidan tas na kunna turaren wutar ƙamshi. Duk da gidan ba wani mai kyau ba ne, amma ita tsafta ba ta ɓuya. Allah ya halicce mu da tsananin tsafta wanda duk bala'in mutum ba zai ce gidanmu akwai ɗigon wani abu na ƙazanta ba. Haka muke gaba ɗayanmu. Miyar kuɓewa busasshiya na kaɗa. Na tuƙa tuwon masara na kwashe cikin wata tsohuwar kula ɗinmu. Na yi wanke-wanke da wanka. Na shirya cikin kayan gwanjo na riga blue mai layi-layi na fari. Tare da siket shi ma ruwan goro, farar fauda na shafa da vaseline a leɓe na. Hijab mai hannu na sa wanda ya wuce gwiwata. Na ce, "Amma bari na siyo kayan nan na zo na fara soya awarar dare, kin ga magarib na zo na fara soya awarar dare, kin ga magariba ta gabato." Faɗaɗa murmushinta Amma ta ce, "A dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya." Amin na ce tare da fita waje. Ina ɗan wasa da kuɗin da ke hannuna. Cikin unguwarmu layinmu na bari na tafiya mai nisan gaske. Allah ya sa ma ba rana, sai da na gaji sosai kafin na ƙarasa wata 'yar kasuwa ƙarama da ake saida kayan abinci da fruit da sauransu. Inda na saba siyan waken ƙosai da sauran kayan sana'ata na ƙarasa da fara'a. Dukkanmu mun yi sabo da juna saboda yau da kullum. Kuɗin na miƙa ina bin kowane layi, duk na haɗa abin da nake buƙata kaf. Aka haɗo min. Na fito da kyar nake ɗagawa ina nishi. Haka nake tafiya a hankali. Wani dattijo ne ya ce, "Yarinya, kawo a ɗaura miki a kai. Ai zai fi ko?" Murmushi ne masa ya amsa ya ɗaura min, na masa godiya na ci gaba da tafiyata. Da ƙyar sai da na yi nisa na shiga wani layi wanda manyan gidajen masu kuɗi ne, na gani na faɗa. GRA ce ta masu kuɗi. Na bi ta ciki saboda kullum ta hanyar nake wucewa ko saboda na sha kallon haɗaɗɗun gidaje tare da lambu masu ƙayatarwa. Duk kuwa da cewa na saba shiga saboda rigakafin folio da nake aiki. Dole muna neman izini mu shiga saboda tare da masu unguwanni muke yin rigakafin. Dole su yarda a shiga ko police su kama mai gidan. Haka aikin yake. Wasu motoci ne aƙalla sun kai guda takwas a jere danƙara danƙara, ban taɓa ganin irinsu ba sai yau da suka shararo da uban gudu kamar za su tashi. Daidai wani gida suka faka wanda gidan ya fi kowanne kyau a layi. Da gudu na matsa tare da rakuɓewa a jikin ginin ina kallon ikon Allah. Da sauri na ga sojoji sun fito daga sauran motocin tare da zagaye wata uwar shahararriyar mota mai kyau da tsada. Na fitar hankali. Wani dattijo ne ya fito fari ƙar da shi yana sheƙi da alama kuɗi sun. A matuƙar hasale ya fito. Daga ɗayan ɓangaren ma wani mashahurin matashi ne ya fito da sauri a matuƙar hasale cike da isa haɗe da izza, saurayin kamar Balarabe ko Bature haka yake. Duk haske da kyau na da ake faɗa sai na ga wannan ya wuce nawa, ya zarta ni a komai. Nan take na raina kaina, musamman yadda na kalli shigata. Babu maraba da almajira mara gata. Saurayin ba zai wuce 35 years ba, ya kai ƙarshe haɗuwa. Gashinsa abin kallo, kansa style ɗin askinsa abin kallo ne, abin birgewa da sha'awa. Idonsa ya buɗe, ban san sanda na ce wow a raina ba, idonsa kamar madara. Yana wani lumshewa ga su dara-dara. Hirarsa har kamar za ta haɗe, ga wani ɗan saje da gemu masu matuƙar kyau da suka ƙawata fuskarsa. Hancinsa mai matuƙar kyau kuma bai ɗan bakinsa wow ma. Ga wasu pink lips, duk da cewa ni ma bakina kamar cokali ba zai shiga ciki ba. Gashi lips ɗina jajir da su, amma sai na ga wannan kam nasa sun fi nawa komai. Kuma sai na tashi mai duhu a kansa ko dan shi hutu da naira. Ƙananun kaya ne a jikinsa, wandon pencil, jeans brown color, rigarsa fara tas da top brown ya ɗora a sama. Takalminsa fari half cover flat shoe, shi ba gajere ba shi ba dogo ba da yawa. Haka ba ramamme ba kuma ba mai. Kai, masha Allah, da a mafarki na gan shi ba shakka aljani. Dattijon cikin farar shadda gar cike da faɗa yake magana da alama da saurayi. Ayan, wai shin kana ji na ne ko kuwa? Da sauri saurayin ya ɓata ya cike da fushi yana shagwaɓa. Cikin muryarsa da ta girgiza ni saboda daɗinta ya ce, "Please Abi, na sani ni kawai ka rabu da ni. Hajiya, Hajja mahaifiyarka ce. So kai ne ya dace ka bi umarninta ba ni ba. Ta yaya za ta dinga takura min, ni kaɗai ne jikanta? Ga su nan da yawa maza da mata, ko kawai da ni bani da mahaifiya ba ta raye. Sannan mahaifina ba shi da lafiya ba kwa ƙaunata, shi yasa ni kaɗai ake ma haka."
Yanzu ina Abuja, ka ce dole sai na dawo Kano da zama kusa da ku. Ban taɓa wani rayuwa a Kano ba, ka sa ni saboda kana matsayin mahaifina nake maka biyayya, saboda gudun saɓa maka na bar muku gidanku. Bana amfani da sisin kuɗinka. Abi, maybe har na fi ka ma kuɗin, amma saboda me? Saboda me kuke min haka ne? Kowa a family kaf maza da mata ni ne ba a so, me na yi musu? Idan saboda Umma ne ba ta raye sai na huta. Abi, ban shirya aure ba kun sa na yi. Ba muguntar da ba a yi min ba haka muka rabu. Kun ƙara aura min wata, ita ma mun rabu saboda matsalar da ke damuna na rashin lafiyar haihuwa. Abi, kun san ba ni da lafiya, ba zan iya rayuwar aure da mace ba, akan me za ku ce na ƙara aure? Akan me za ku ce na ƙara aure? Wata so kuke mata su kashe ni? Ba zan iya musu amfanin komai ba. Dalilin ɓacin ran nan da nake sha, ka san yanzu hawan jini gare ni mai ƙarfin gaske, kowane lokaci zan iya rasa raina. Sannan ka san ina da diabetes, dalilin hawan jini ya sa ya kama ni. Tawakkali da addu'a nake yi Abi, why not ba kwa tausaya min? Ba kwa tausayin rayuwata? Tun tasowata a wahala na tashi a duniya, wannan ya sa na tsani mata. Wallahi bana ƙaunar duk wata budurwa komai kyau da hankalinta. Dalilin haka bana hulɗa da kowa a family da friend da sauransu. Ni kaɗai nake rayuwata saboda baƙin ciki da halin da nake ciki. Shi yasa na yi nesa da kowa. Gwiwowinsa ya dire a ƙasa, hawaye na kwarara a idonsa kamar ruwa. Tare da riƙe ƙafar dattijon ya ce, Abi, ka faɗa wa Hajja zan zauna da ku amma please kar a yi min. Ko me kuke so in yi yanzu zan yi amma ban da aure. Abi, ka tuna kusan mutuwa na yi yanda mata suke ci min mutunci. Kallonsa dattijon ya tare da cewa, tashi Ayan, zan yi shawara da ‘yan uwana. Mu yi deal, duk abin da muka ce za ka yi ka yarda? Ba tare da ya yi tunanin komai ba ya ce, ai Abi na yarda, in dai ba zan yi aure ba shikenan. Abi ya ce, an gama. Ko ka samu lafiya kana haihuwa sai na yarda za ka yi aure, ka tabbatar? Kuma ko ka ga wacce kake so ba za ka aure ta ba har sai in mu ne muka yarda. Cike da murna yana murmushi ya ɗaga kai alamar yes ya amince. Abi ya ce, good for you. Kar ka ga ba ni na haife ka ba ka ce za ka min butulci, zan iya yi maka abin da ba ka yi tunani ba. Ka dinga tunawa da halina, ka san ni sarai zan iya yi maka ko menene. Shi dai sai murna yake yi ya ce ya yarda. Tashi mu je, daga yau ka dawo Kano, gida ɗaya za mu zauna. Sai dai jefi jefi ka je Abuja harkokin business ɗinka, shi ma sai idan da yarda ta. Idan kuma ka ƙi zan iya haramta ma business ɗinka gaba ɗaya. Ka san na san komai akan hanyoyin da zan lalata duk dukiyar da ka mallaka. Ayan ne ya murmushi. Matuƙar ba za ku yi min aure na zauna da mace ba, zan iya mallaka muku komai nawa. Na tsani mace a duniya, ni ba na son zama da su. Wallahi ko ƴan uwana ban so. Kallon tsana Abi ya yi wa Ayan tare da cewa, dan kawai baka da lafiya ne man, amma wa ya ƙi mata? Ai mata su ne jin daɗin duniya. Kaga duk son kuɗina. Saurayin ya ɗaga kai yana murmushin takaici. Abi ya ce, to duk kuɗin da nake nema saboda mata nake neman su. Mata mutanenmu ne, in ba su mene amfanin kuɗin? Kai Ayan baka da amfani a duniya fa, da kai da gawa ɗaya kuke, ban ga amfanin ka ba sam. To kai baka haihuwa, baka iya yi wa mace komai, me kake yi kake wahalar da kanka wajen neman kuɗi? Ga ka a haka kamar namiji, amma na tabbata in dai ba mu ne muka zaɓa maka mace ba, irin almajira ko talakawa su ne suke neman kuɗi, su ne ‘yan wahala, su ne wahalallu, wanda ba su san kansu ba, ba su san me duniya ke ciki ba. Da irinsu ya dace a nema a aura maka, su ne wataƙil ka sami mai son kuɗi ta yi kasuwanci da kai ta samu kuɗi ta zauna da kai da haƙuri. Ayan ya ji matuƙar zafin kalaman Abi wanda gaba ɗaya ji yayi kamar ya mutu saboda ɓacin rai. Haka ya haƙura ya danne baƙin cikinsa amma idonsa ya kaɗa ya yi jazir. Sai da Abi ya gama gasa masa baƙaƙen maganganu masu zafi sannan ya ce, tashi mu je ciki ka sa a kawo ma motocinka, ka san ko aron nawa ko na gida babu mai baka, kamar yadda ka ce kowa ya yi amfani da kuɗinsa. Ayan ya ce, ai duk new ne order, an siyar da wancan, sabon yayi za a kawo min gobe. Dariyar mugunta Abi ya tare da cewa, kana ƙoƙari fa, wallahi ni da kai da gawa haka nake kallon ka, baka da amfani a duniya. Me za ka amfana wa wani? Ko mace baka amfana mata komai sai wa? Baƙin ciki ya tokare zuciyar saurayin yana tsaye a gate har Abi ya ba wa sojojin da suke can gefe da su umarnin su shigo da motocin gida.
Nan suka bar Ayan wanda ya dafe saitin zuciyarsa da hannunsa har suka shige da motocin gida. Suna rufe gate ɗin ya faɗi a wajen ya sanƙame kamar ya mutu, gashi anguwar shiru ba kowa bare a taimaka masa. Ni da nake raɓa ina jin komai, da sauri na jefar da kayan da ke kaina na yi kan wannan saurayin cike da tausayawa. Tunanina sumewa yayi, na rasa ya zan yi na tashe shi. Robar ruwan da ke hannunsa na Eva na fisgo da sauri, hannuna na rawa na buɗe tare da kwara masa a fuska amma shiru bai tashi ba. Hannaye na biyu na ɗaura saman ƙirjinsa ina dannawa kamar yadda nake gani likitoci na yi. Yi kawai nake yi ba ji ba gani. Danna ƙirjinsa nake yi sosai ina nishi. A ruɗe na ƙara kwara masa ragowar ruwan na sunkuya a kansa kamar zan shige masa jiki. Ƙamshin turarensa ya sa kamar na sume saboda daɗi. Fatarsa laushi kamar auduga lumus. Wukil na ga ya buɗe ido mun haɗa ido da shi. Kafin na ƙifta ido na ji an sharara min uban mari sai da na daina gani na wasu 'yan lokuta. Kafin na dawo hayyacina ya sa ƙafa ya harbar da ni da mugun ƙarfin da sai da na uwar sufa. Na tuntsira na ci taka na kife can gefe ya rab. Nan take leɓena ya fashe da fuskata ta kumbura saboda rashin imani bai ƙyale ni ba. Takowa ya har inda nake ya ƙara sa ƙafa ya yi bal da ni. Sai da kaina ya bugu da wata 'yar bishiya. Ƙafa ya sa ya take hannuna da ke yashe ƙasa ya murza idonsa ya yi ja. Da hannu ɗaya ya damƙi wuyana ya shaƙe tare da raba ni da ƙasa ina kakari. Mari ya shiga ya rufa min ban san iyakacinsu ba sannan ya jefar da ni ƙasa kamar wani kayan wanki. Kuka mai ƙarfi na saki duk dauriyata ban san inda kaina yake ba. Tunanina mahaukaci ne dama ashe. Ina ta kuka a wajen fuskata ta kumbura sosai jikina duk wani wajen ya farfashe saboda bol da ya dinga yi da ni. Tsoronsa ya shige ni ina nan wajen har ya shige cikin gidan da motocin suka shiga. Allah ne ya taimake ni wani dattijon kirki ya zo wucewa a motarsa. Ya ce yarinya mota ce ta buge ki? Ban san me zan ce ba kawai sai na ce kare ne ya biyo ni shine na dinga faɗuwa. Mutumin bai yarda ba amma ya kira direba ɗinsa ya ce ka ɗauko mota ka kai yarinyar nan asibiti na. Ka samu Sajida ta yi mata dressing ka maida ta gidansu. Ka yi sauri dare ya fara. Godiya ne masa ina kwance a ƙasa ina tunanin zaluncin da saurayin nan ya gwada min tare da rashin imani daga taimako sai na ci dukan tsiya. Haushinsa na ji sosai a raina. Ga tsoronsa da ya ɗarsu a cikin raina bana fatan sake ko kallonsa saboda tsoronsa da nake ji yanzu. Ina tunani a kwance dattijon direba ya ƙaraso tare da buɗe min mota da ƙyar na iya shiga motar. Direban ya saka min kayana a cikin motar wanda na siyo a kasuwa. Wani haɗaɗɗen asibitin kuɗi ya kai ni nan take aka yi min komai da ya dace. Aka bani magunguna da alama asibitin dattijon mutumin ne da ya ba da motarsa a kai ni gida. Direban na gwada wa gidanmu ya kai ni har ƙofar gida sannan ya miƙo min. Ya ce min na sha Maltina in ji Alhaji mai gidansa da ƙyar na yarda na karɓa shi ma sai da direban ya nuna bai ji daɗi ba sannan na karɓa. Tare da zuba godiya na ɗauki kayana na shige gidanmu shi kuma ya ja mota ya tafi. Ina shiga ƙannena Minat da Maisha har sun yanka awara suna jira na da gudu suka taso suna Sister Mofi me ya same ki lafiya? Hatsari kika yi ko mota ce ta kaɗe ki? Kin ga yadda kika koma kuwa? Da sauri Amma ta fito. Da rarrafe kamar za ta kifa saboda ruɗewa tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Amma ke furtawa tana hawaye tare da cewa me ya samu Mufidata, me ya samu katangar mu? Kuka na fashe da shi mai ƙarfi tare da rungume Amma ina cewa ba komai Amma. A wani layi ne kare ya biyo ni na dinga gudu na faɗa cikin kwalabati da ƙyar wani ya taimake ni ya kai ni asibitinsa. Kin ga an bani magani har da kuɗi 2,000 na shan madara da maltina. Amma ta ce wannan waye mai kirki haka? Wallahi Amma wani dakto ne babban mutum ne ya sa direba ɗinsa. To ku dai ku kiyaye da mazan zamani a tsare mutunci. Alhamdulillah tunda komai ya zo da sauƙi. Minat ki dafa mata ruwan zafi ta gaza jikinta ta ci abinci ta sha magani ta kwanta. Ke Maisha je ki ƙofar gida ki fara soya awarar kafin 'yan siya su fara taruwa. Miƙewa muka yi tare da aikata abin da Amma. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.